Aisha Humaira ta bayyana masu fiska biyu a matsayin munafukai. An maka Maryam Yahaya a kotu. Maryam Yahaya ta saurata kan karan da aka shigar a kanta. Nuhu zai angwance. Inda ya kamata ku sani game da auren Ali Nuhu da Maryam Lamido. Aisha Humaira ta bayyana masu fiska biyu a matsayin munafukai. Ficacciyar jaruma a Kannywood Aisha Ahmed Idris, wacce aka fi sani da Aisha Humaira. Jaruman tana ɗaya daga cikin jarumai mata masu tashe a Kannywood. Sanannen abu ne yadda idan aka ce ficacce to dole fa akwai makiya kuma akwai masoya. Ta bayyana siffan munafukai a matsayin masu fiska biyu. Aisha Humaira ta bayyana hakan ne inda ta wallafa kalaman a shafinta na Instagram, inda take cewa ba kowa ke kallon ka yayi farin ciki ba, wani kallon da yake maka mamaki yadda ka sallake tarukan sharri da ya kulla mana ne. Ya Allah ka sare mu da mutane masu fiska biyu, wadda a gabanka su soka, a bayanka su zage ka. Allah kai mana sari da neman mutane domin wata bukatan da muke da shi a wurinsu. Allah ka sare mana imaninmu, ka ba mu ikon gode maka, ka sa mu zauna da kowa domin ka, ya Allah. An maka Maryam Yahaya a kotu. Kwanakin bayan nan ne wani matashi ya tashi daga Yobe domin ganin Maryam Yahaya, inda har ya sha fiya-fiya domin ba su haɗu da jarumar ba. Jaruman dai bata ce komai kan lamarin ba, inda ta sha maganganu kan cewa masoyinta ya zo ko in kula. Maka Maryam Yahaya a kotu mun samu ne daga shafin wani tsohon jarumin Kannywood kuma ɗan jarida kuma mazaunin garin Kaduna mai suna Aliyu A. Gora 2. An maka Maryam Yahaya a kotu bisa zargin nuna halin ko na kula kan matashin da ya so ya kashe kansa a kanta. Maryam Yahaya ta saurata kan karan da aka shigar a kanta. Wani mutum Muhammad Lawal Gusau, wadda mai rajin kare haƙƙin ɗan adam, ya maka ficacciyar jarumar Kannywood Maryam Yahaya a babban kotun tarayya da ke Kaduna bisa zarginta da nuna halin ko na kula akan wani matashin da ya sha guba saboda ita. Kwanan nan ne aka ga wani bidiyo a social media mai nuna mutane zagaye da wani matashi suna ƙoƙarin ceto ransa bayan ya kwankwaɗi maganin kwari mai suna fiya-fiya. An ce matashin ya sha wahala neman inda zai ga Maryam Yahaya, amma harkarsa bata cimma ruwa ba. A nata ɓangaren, Maryam Yahaya bata fito ta ce uffam ba akan lamarin, wato kamar ta nuna wa duniya damuwarta da halin da matashin ya shiga a dalilin duk irin cece-kucen da aka yi a social media. Yayin da matashin yana so ya kashe kansa, sai aka ga hotonta a social media tana shirin gagarumin bikin murnar zagayowar ranar haifuwarta, inda ta yi shigar kecireni. Hakan ne ya sa ya fusata Muhammad Lawal Gusau ya maka ta a kotu a ranar 27 ga watan Yuli na 2020 madadin matashin.
Angwance. Wani hoton da muka samu wadda yake yawo a shafukan Instagram na 'yan masana'antar Kannywood, musamman producer Bashir Mai Shadda da MC Sharukan, inda suke shelantawa auren Ali Nuhu da Maryam Lamido a ranar 28 ga watan 7 na 2020, inda masoya da dama suna musu fatan alheri, inda wasu suna tambaya ko gaskiya ne, kamar yadda suke shelantawa a shafukan Instagram Ali Nuhu and Maryam Lamido. Sai dai har lokacin da muka haɗa wannan labari, jarumi Ali Nuhu bai ce komai ba. Idan gaskiya ne, Allah ya ba da zaman lafiya. Ga hotunan. Abin da ya kamata ku sani game da auren Ali Nuhu da Maryam Lamido. Kamar yadda kuka sani, hotunan auren Ali Nuhu ya ja hankali a social media, inda masoya da dama suna musu fatan alheri, wasu kuma har yanzu suna ta kokonto akan auren. MC Sharukan fitaccen MC ne wadda ake cewa Master of Ceremony, wato shugaban biki ko bukukuwa, kuma Ali Nuhu fitaccen jarumi ne wadda aka san shi a ƙasashe da dama ba Najeriya kaɗai ba. MC Sharukan ya yi amfani da Ali Nuhu ne domin tallata gidan bikinsa. Jarumai da dama suna shelantawa kamar Ali Nuhu zai kara aure, kamar yadda suke wallafa a shafinsu na Instagram da wasu shafukansu.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na garin Azare baki ɗaya. Sunana Adam A. Zango kamar yadda kuka sani, albishirin ku mutanen Azare. Wannan sallan tare da ku zan kasance domin gabatar da wasan sallah, nishadantar da masoyana maza da mata baki ɗaya. Don haka kada ka bari a baka labari. Zan yi wasa a garin Azare ranar Asabar da Lahadi ƙarfe 3:30 a SK Cinema da ke hanyar zuwa kotu. Da kai da ke da ku duka ku fito ku kalli masoyinku. Ni ma in ga masoyana, in yi alfahari da ku mutanen Azare. Sai kun zo. Sannan kuma kada ku manta, duk wanda zai shigo wannan guri ya tabbatar da ya shigo da mask ɗin shi saboda tsaro. Allah ya kai mu. Asabar da Lahadi ƙarfe 3:30 a SK Cinema da ke hanyar zuwa kotu. Sai kun zo. Allah wa barakatuhu ‘yan uwana maza da mata, ina yi muku barka da wannan lokaci. Sunana Adam A. Zango kamar yadda kuka sani. Albishirin ku mutanen Azare, ko kuma in ce masoyana na Azare baki ɗaya. Wannan sallan tare da ku zan kasance a garin Azare, zan gabatar da wasannin sallah na, zan nishadantar da masoyana, zan ga masoyana kamar yadda masoyana kuma kuke son ku gani. Kada ku manta, za mu gabatar da wasan ne a barikin sojoji a maimakon SK Cinema da muka faɗa, to an ɗan samu wani tangarɗa, don haka mun maida program ɗin a barikin sojoji. Kada ku manta, Asabar da Lahadi ƙarfe 3:30 sai kun zo. Ni ne naku Adam A. Zango.